Ba mu da buƙatar gishiri, ba mu da buƙatar burodi, ba mu da buƙatar jallabiyoyi, gwanjon jallabiya gumama. Muna bukatan yadda ake samar da gumama. Idan kuka koya mana addinin musulunci, waɗannan abubuwa duk za mu samar da su da kanmu. Rashin tsari ne ya zama ba mu da himma, himman ba tsara ta ba, in ban da ba da haka ba, nan muna tsakiyar arziki.
Wannan sun fi malamai. Har sun fi malamai.
Waɗannan an je wani ƙauye dai sun faɗi wannan magana, gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba, na ji daɗin magana. Cikin arziki suke. Inda za a je a kantar da su, ƙarshen ta duwatsun bayan gidansu duk dinari ne. Duwatsun bayan gidajensu. Duwatsun da ke cikin gonakansu duk duwatsu ne na sayarwa. Sannan ga wurin noma, ga yadda ake neman abinci. Yanzu abinci sai da zo da shi daga waje. In an nuna musu yadda za su haɗu, yadda za su yi kaza, kuɗin ku ku riƙe muku ko ku sana ku ba mu imani. Ku karantar da mu takawa, mu san Allah, mu san inda za mu sadaukar da ranmu, wanda ko mutuwa muka yi auren aljanna za mu shikenan. Sannan kuna kwanciya cikin flat, za ku zo mana Asabar da Lahadi, ku gama ku koma flat flat ɗinku. Muna buƙatar malamin da zai zauna tare da mu, ya ci irin abincinmu, ya sha irin abin shanmu. Mu namu hata ta suke cewa za su biya mutum. Malam, za mu biya ka, za mu tara ma kuɗi, za mu yi maka noma, za mu yi masa kiwo, su yi masa noma, su yi masa kiwon, bai koya musu. Sai dai ka gan shi a gari yana sagada sagada, ƙarya akan ƙarya. Wa katabu alaiha, sun rubuta mata fulano Sheikh ko fila Sheikh, haka za ce fulan ɗin shehuwa ne. La haula wala quwwata illa billah. Tsakani da Allah wannan ba musulunci ne ba, illa mutane yanzu za su ce maka to wai ya kake sai ba har a nan babu, in babu dawa babu da'awa. Ya za a yi ka je ka tafi? To su da suka tura ka da ka tafi din, su ba su cin abinci? To albashin da za a baka za a ba su, aljanna da za a baka ba ita za a ba su, aljanna su daban. Ko baka imani da Allah ba, ai kai abun buga misali ne. Kana kiran Allah, kana kiran manzon Allah, kai ke koya mana, kai ke san da mu kaza. To Allah hakika kaga muna buƙatar misali daga gare ka. Amma ba mu ce to shikenan, ni in kama hanyar tafi ƙauye, ko kuna zaune kuna shan lantarki, kuna shan kaza, shi ba dan Allah za ka kai fitar ka ƙauye ka ma zaman kama kila da yafi duk da dai ana cewa da babu wanda babu daɗi, amma irin waɗannan halaka mutane suke shi. Laqad shagala al-imam Ahmad rahimahullah talab al-ilm. Wannan bawan Allah ya shagala kansa wajen neman ilimi an zawaji, daga aure, bai yi aure da wuri ba. Fa akhara, sai a ƙarshe ƙarshe ya aure. Duka shekarunsa yana neman ilimi, bai yi aure da wuri ba, kuma sannan ga ƙarancin abu hannu. Wata zawwaja fi sinnil arba'in, sai da kai shekara 40 sannan ya aure. Ka duba irin wancan zamani, dan shekara 10 an masa aure, sha an masa aure. Amma shi sai da ya shafe 40 karatu kawai yake haikan neman ilimi, yake haikan da tawada, yake kwana da tawada, yake tashi. Ga waɗannan ba a ba su duniya da lahira ba. Saboda ganin bai da kayan sawa, bai da motar sawa. Akwai wani dan uwanka da aka ce annabi ya mutu ana bin sa bashi, ya ce wannan magana sharri aka yi. Ina nan na sai da shi. Wai da aka ce annabi ya mutu bai bar komai ba, shi yana ga an naƙasa annabi. Shi inna lillahi wa inna ilaihi. Wato an kai jahilci ya kai wata martaba, hatta ana ga ƙarya ita ce gaskiya, gaskiya ita ce ƙarya. Wannan abun fariya ne ga annabi. Ya rayu miskini, ya mutu miskini, gobe kiyama yana son a tashe shi cikin miskini. Dukiyar ta shiga an kashe ta shiga an bayar da ita. Sai ana ganin wani abun mazaranci ne.
Sai yana ga a ce annabi ya mutu bai bar dukiya ba, na an naƙasa shi. Allah sarki, baka san naƙasa ba. An riga an ginu akan mada kuɗi. Kuɗi ta ce kima mutum. In kana da kuɗi kana da kima, in baka da kuɗi baka da kima, sai haka kuka ɗauka. Amma kima ba kuɗi ba ne ba. Ka faɗi abi a nema a samu aure ka shine kima, shine daraja, shine izza, shine kamala. Amma ba riga ce kamala ba, ba mota ba ce ba kamala. La, addini shine kamala. Baka ji abin da annabi ya ce ba, ainihin Allah na ba da duniya wa wanda yake so da wanda baya so. Inda duniya ce, amma addini ne ba a bayar da shi sai ga wanda yake so. Shi isa za ka samu talaka da addini, za ka samu attajiri da addini. Tajiri ne amma yana da addini. Basarake ne amma yana da addini. Allah ya zaɓe shi. Saboda haka nan kuɗi ba shi ne ƙimar mutum ba. Addini, ilimin addini, tsantseni aikin da abin da addinin ya ce.
Karamakallah.
Kala Abu Ishaq.
Imam Shafi'i rahimahullah shi ba yana yaban Imamu Ahmad ba ne akan irin wannan rayuwar.
Yabo ne yake masa.
To ai naga kuma yanzu sai ga ana
To shi ne ba ta mutane muke ba yanzu in ka danta wa in ne ba akthar man fil ardi. Ha?
Wa in tuti.
Wa? Ai sashi ya rushe sashi. Wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabili. Idan kai da'a, in ka dakata majority za su ɓadda kai daga Allah. Baka ga cewa aka ce kasan shaiɗan, jama'an shaiɗan, inda shaiɗan ke cewa sai na kwashi kaso mai yawa. Aka ce nawa kaso mai yawa? A 1000 yana da 999. A duk mutum 1000 yana da 999. Menene ma ayan mu yau ta tafsiri? La takhizanna ba wannan ba. Wannan ta tafi. Wannan yadda ke ce yana da mafi yawan su, yana da kaso mai yawa daga cikin jama'a.
la attakhidanna min ibadika nasiba.
Yau wala ta zama da ibadika nasiban mafruḍa. Wannan nasiban mafruḍa. To wannan nasiban mafruḍa ɗin nan shine aka ce kaso mai yawa kaddara ne, shine a 1999 jama'an shaitan ne, mutum ɗaya ne na Allah cikin su. Abun shabihu bi zalika. Wannan suna ainihin mafi yawa, wannan me yake da suna su ne ainihin abin nan ɗinsu. To kuma irin wannan rayuwa ya kaga yadda take. Yanzu tun da mutumin da ke bin shaitan bunne wannan rayuwa cewar ya zaƙalƙale, a kila yanzu usulubi sai za ce bata inganta ba. Bata inganta ba. Masha Allah, sai ka kawo mana abin da ya inganta. Bai yi aure ba sai kusan ƙarshe ƙarshe. قال أبو إسحاق الجوزجاني كان أحمد بن حنبل رحمه الله يصلي بعبد الرزاق.
Amin.
Yana sallah da Abdurrazzaq, suna sallah kwatsam fasaha sai ya shiga. Fasa'ala anhu Abdurrazzaq. Abdurrazzaq ce me ya faru yau? Ba ɗabi'a ka ba ka manta. Fa akhbara annahu lam ya'kul منذ 3 أيام shay'a. Ai bai ci abinci ba kwana 3 kenan, kuma ya zo har ina sallah har ina menene, bai je maula ba. To wane mutum? Mutum bai da kaya ma ga yadda yake. Yaushe zai tambaye ka wani abu? Yaushe ka da haƙƙi kalle abinka, riƙe kayanka. Akwai na hau ya ce wannan magana za ka same ta Ulul Himma, ba na Ulul Himma ba. Wannan juz'i me yake da juz'i na ɗaya, shafi 249 zuwa 251. Sai dai na hannunmu ya saba. Na hannunmu 249 wurin ya fara.
Mai ulul himma wannan ulul me salahul umma fi ulul himma. Gyaruwan jama'a ta tsaya ne a himman waɗannan mutane. A juz idan za ka gani daga inda ne daga 240 da wannan dai kusan bugun da ke yawo a hannun jama'a kenan. Shi ne mafi yawa. In ka ɗauko za ka ga inda ya shimfiɗe maka wannan magana kalma da kalma. Kawai ma kufo ta yi daga can zuwa nan. Ko ina ya ce shi a cikin wannan ya ce sai ce kuma a risala allafa a risala nan iya magana ta kare. Aka ce allafa rahimahullah, kun gashi a ƙasa. Allah ya ji kansa, ya yi rubutu al-masnad alladhi yashtamilu ala nahwi 30,000 hadith. Masnad nasa ya tattara hadisi ainihin 30,000. Kam 30,000. Iktara ya tato su ne, ya tato min 750,000 daga hadisi 750,000, 750,000 hadisan da yake da su tatatto a ciki ne ya rage, ya rage, ya tace, ya tace, ya fitar da ya rubuta hadisi 30,000. Tun ana ganewa. Ko ana ganewa don ganewa, amma in ka gane magana, in ka lalubi kanka, in ka gane magana ce wai me ake magana ilimi ne, irin wannan ilimin ake neman mu da shi, irin sa ake neman mu da shi. Wannan ilimin shi ne sai mutum ya yi haka zai zama mai ilimi. Eh, to ba masu ilimi ke.
Irin na Maliku. Irin na Maliku, Imam Malik.
Eh, ice.
Shi ma ai ya tace.
Yau ta cewa haka yake, ya tace. Ai shi aka ce ai ya mutu ma ta cewa yake. Ha, ana ilimin kowa na karuwa amma rashin rabuwa yake. To wannan ya tace ya rage daga hadisi 750,000 ya tabbatar da 30,000. Kuma an karabati 800 min sahaba. Kuma wannan magana ya taro ta ne daga sahabi wajen 800. Sahabin da ya karɓa yake karɓa bai karɓa daga sahabi ba, amma wannan magana ta jingina zuwa ga sahabi, zuwa ga sahabi, hanya daban-daban daban inda ya tattara hadisa wajen sahabin da ya tara maganar sahabi ainihin 800. Yanzu ba abu da kai kama iya kawai. Kama iya kasan alwala, kasan wankan janaba, kasan abin da ya halatta, kasan abin da ya haramta, kasan yadda za a yi ka taimaki addinin ka, kasan yadda za ka kare daga gaigayarsa, kasan ina ne aka ɓantare a addinin, za ka zo ka tada ko maɗa, kasan masu ɓantarewa, kasan masu kawai aikin ma da ya cika. Kana iya bi za ka ga tabaqatul hufazi kaza kaza zuwa ƙarshe, wannan ba sai na karanta ba. Jama'a, to Allah ka shirye kafin mu wata, ya Allah kama mu rabo mu ma cikin wannan addini mu ga abin da za mu yi masa. Wato wani abu ne sai Allah fa ya yarda da kai za ka taimaki addini. Zaɓi ne na Allah. To in ba haka wannan a cikin 100,000, a cikin 1,999 na shaidan ne. Kai abun ku za ga shabihun bi zalika. Yau na fara magana na fara yi akan zina. Lokaci guda masallaci ya ɗime ni sai gashi an kame wallahi abubuwan da ban san su ba. Shi to ko in haka ne muna cikin dab muke da ainihin halaka ta same mu, dab muke Allah ya haɗe mu gaba ɗaya ƙasar nan da masifa. Dab muke. Tun masifar ta same ce mun cancanta. Ba amru bil ma'rufi, sannan mai amru bil ma'rufin shi ma bai bari ba, don haka ya za ya ce ta sai. Har da mutane za su ji magana shi ma bai bari ba. Yace kanadilu dinillahi yas'a bi hamliha Rijalun bihim Yahya hadithu Muhammadin. Hum hamalul athara an kulli alimin taqiyyin saduqin fadilin muta'abbidi. Mahabiruhum zaharun tudi'u ka'annaha qanadilu habrin nasikin wasta masjidi. Tusaqu ila man kana fil fiqhi aliman ومن صنف الأحكام من كل مسند. قناديل وإنما لمي irin su Imamu Ahmad kusan shi ne na nawa? Na takwas. Kanadilon fitilu ne a cikin jama'a, fitilu ne na addinin Allah, suke haskakawa muke ganin hanya. Yas'a bi hamliha ainihin rijalu, yas'a rijalu, malamai na aiki suna ɗauke da fitilu. Rijalu bihi Yahaya hadisin Muhammad, wanda da su ne hadisi annabi Muhammad ke rayuwa. In ba don wa'annan da suka haddato shi ba suka kawo musu, da yanzu babu shi. Fitilu ne suke raya wa'annan hadisan da suna ɗauke da shi kuma suna aiki da shi. Ka duba ba a kan saboda aiki da hadisi, aiki da abin da shi ya janyo ya shiga matsalar da shiga. Aka doke shi, aka doke shi, ta kai sai da aka sumar da shi aka yar a juji. Mai wannan hadisin 750,000 banda wanda ya rubuta. Kuma ma ba ma ittifaqi ne ba, don wasu na ce ya kai miliyan. To amma ka ɗauki ma wannan wanda yake tantantacce ta haƙiƙin wanda ya haƙaƙa 750,000 a cikinsu ne ya tace ya rubuta 30. Wai shi ne hukuma ta sa aka yi masa duka, aka yi aka ga ya mutu, aka ɗauka aka yar a juji. Ka zo ka shi. Wani lokaci bayan wanda suka yi haka suka tafi, wani ya leƙo ya zo kusa bayan wanda suka yi masa dukan sun tafi, ya leƙo ya ga yana numfashi. Ya saba shi, ya faki idon jama'a, ya ɗauke shi ya kai shi gida. Ya farfaɗo, aka yi masa kawo ruwan ɗumi ya yi wanka, aka zo masa da salala, kila mangwal. Ka sha wannan mangwal ɗin nan, jinin cikin ka ya zuba, tunda an tara ma jini da yawa. Ya zuba, sai ce, a ina azumi, ba zan karya azumi na ba. Wannan hali ina azumi. Ina azumi. Sai da kai azumi. Ba magana abin da ya biyo baya daga ko wancan lokacin juji ma. Har yasa ke ce duniya, duniya da ta kai kiman fuffuken sauro. To da Allah bai ba kafiri makwalwar ruwa na sha ba. Ba ana nufin ne mutum sai ya yi wadaƙa, ya yi jeke-jeke da abinci, ya yi jeke-jeke maya-maya da kaya. Yana da gidajen kwana, yana da menene lokacin da ya zama yin mai jin daɗi. Wannan ya fi masa izza, ya fi masa duk inda za a yi maganar hadisi sai an ce Imam Ahmad. Duk inda za a yi maganar mai tsoron Allah sai an kira Imam Ahmad. Duk wani mutumin kirki a duniya ya san Imam Ahmad. Idan mutumin banza bai san shi ba sai ne bai na kasa da komai ba. Dama abun arziki abun kewa bayan Allah sa san ka, bayan duniya ba. Humu hamalul athara, su ne waɗanda suka haddato hadisai. An kulle alimin, daga duk wani masani na hakika. Taqiyyin mai takawa, saduƙin mai gaskiya, fadilin muta'abbidi. Ba kowanne sai karɓar maganar shi ba. Ka dubi dai ƙa'idoji da Imam Malik ya zuba na karɓar kare karɓe maganar mutum. Mahabiruhum, tawadunsu, zaharu taurari ne, tudi'u suna haskawa, ka annaha kai ka ce su Qanadilu habri. Fitilan malami ne nasikin mai bautan Allah wasu masjidi. Tawadar su haske take yadda ka san a ce maka dan muzakara da yan fitila sa yana tsaka tsakiyar masallaci yana ta nazari ana gobe jarabawa. Ya kwana gindin yan fitila shi. To haka tawadar Imam Ahmad take haskawa. Kai ka ce wata fitila ce ta malami da ike rubutu a cikin masallaci. Ka san fitilarsa ba ta rabuwa da mai. Hatta wasu za ka iske ran da manya kare kaga Allah fitar da wata karama. Imam Abu Hanifa ne ba shi ne yana nazarin aya ba, fitila ana shi mai rufe masallaci ce mutumin nan bari rabu da shi, dama yar fitilar da yake wurinta ta kusa karewa. Ya tafi gida, ya je ya dawo tara ba ta karewa har da asuba. Wannan karama a sarari. Ce a hajib dan man da ke ciki bai taka kara karya ba, amma Allah ya tsoron da ita. Ana cewa Imamu Nawawi shi rubutu yake, ina cikin rubutu to lokacin fitilarsa manya kare, fitila ta mutu, ba wata fitila, ya tsasa sai ya haska. Ya ci gaba da rubutu da yatsa har gari ya waye. Ka san Imam Ahmad ya yi aure, bai yi aure da wuri ba, shi auren ma bai yi ba. Bai ga bakin cikin da masu aure ke gani ba. Amma ba ya ce ne kar ka yi aure ba, kar ka yi auren ka halal ne. Tunda ba za ka yi juriya ba, ka je ka yi auren ka fi malami. To saƙo ila man kana fil fiqhi aliman. To saƙo ana tura hadisan nan zuwa ga man kana aliman fil fiqhi, masanin fiqh. Wa man sannafa al ahkama, wanda ya rubuta rubutu min kulli masnadi. Na yi mamaki yau karatu na ruwan nan ne ya hana shi gudu. Ban ji ba. Tambayan farko na ga ko kuma amma ai lokacin da ya sauri. 8 ko? Sai gobe da ni da 8. Yanzu ba za ku bar ni sa wannan ba. An ji ba?
Gajere ne wannan.
Gajere da asali ko. Kada mutane su san je su tare kakan hanya, kai ne mai sawa ana karawa.
Ga ƙananan biyu a ruwan.
Eh?
Ga ƙananan guda biyu ga wani Ibn Taymiyyah.
Ma haƙura ba su haka. Allah ba mu iko ne aiki da abin da wannan Allah sa ya zama wa'azi a gare mu. Eh, ko da misalin a taskirin nan na bana mu bashi yana. In dai wannan da ce zai tasiri a kanmu, da mun yi taskiri ya ishe mu taskirin sallah gaba ɗaya. Wannan rayuwar Imam Ahmad ɗin nan ba ta ishe mu. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.